Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shirin da muke gabatarwa na labaran Kannywood. A yau da mun dawo muku da sabon labarin ficacciyar jarumin nan wanda aka fi sani da Umma Shehu. Amma kafin mu shige cikin labarin, za mu so ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci. Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo. Umma Shehu ta ce ba ta da saurayi ko kawa a cikin masana'antar Kannywood, sai dai abokan aiki. Umma Shehu ta bayyana hakan ne a yayin da wata tattaunawa da sashin Hausa na BBC ya yi da ita. Na sani gulmace-gulmace ne da gutsuri tsoma a rayuwarta, ji jarumar. Tauraruwar na ganin ya kamata mata su tashi tsaye su zama masu shiryawa da ba da umarni da ɗaukar nauyin fina-finan Hausa maimakon su saya a rinƙa sa su fim. Umma Shehu, wacce ta shafi shekaru 3 a cikin masana'antar Kannywood, ta ce babu wani ƙalubale da take fuskanta a cikin masana'antar Kannywood har yanzu. Ta kuma maimaitawa da cewa ta ɗauke ta matsayin babbar sana'arta. Daga ƙarshe dai jarumar ta sake maimaita cewa ba ni da saurayi a fim ɗin Hausa sai abokan aiki, sannan ba ni da kawa a industry sai abokiyar aiki, ji jarumar. Nan muka kawo ƙarshen labaranmu. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun daura sabbin bidiyoyinmu.